Alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Auren Wata Tara. Wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da Ammi ta goge hawayenta tunowa da uban 'ya'yan nata. Ta ce tabbas wanda ya kisan Alhaji Sammani shi ya kashe min miji. Saboda Alhaji Sammani da mahaifinku aminai ne, ba shi da aminin da ya fi shi. Kuma insha Allahu asirinsu sai ya tonu, har kullum ba zan daina muguwar addu'a a kansu ba. Asirinsu zai tonu insha Allahu. Wallahi kar ka ga yadda iyalan shi suka shiga wani hali. Abin tausayi, har yanzu na tuna da Alhaji ji nake kamar mutuwar ta dawo min sabuwa. Ta ƙarasa faɗa tana goge hawayenta. Nan suka ci gaba da hirar rayuwar baya har Cucu ta kawo masa breakfast ɗin. Bayan ta ajiye, ɗakinta ta shiga. Sai ganin ta ya ta fito da hijab tare da handbag a hannunta. Kallon Ammi ta ce, na wuce Ammi. MD ne ba wasa a fuskarsa ya ce, ina za ki? Makaranta zan koma, tun jiya na zo kuma muna da lecture gobe. Ki koma sai gobe. Tana turo baki ta koma ciki don ta san halin yayan nata bai son musu. Kallon Ammi yayi ya ce, me aka yi mata na ga tana ɓata rai? Taɓe baki Ammi ta ce, bai wuce akan tafiyar su Ruki da Adil ba. Ka san halinta, in dai suka tafi. Ta zo tana yi wa mutane fushi-fushi, sai ka ce in cewa aka yi ta shirya ta je can ta yi musu hutu, iyawa za ta yi. Tsaye take tana gyara tsayuwar hijab ɗinta bayan ta gama kallon Asmu da ke chat, ta ce, zan je bank na ciro kuɗi tunda ba za ki raka ni ba. A dawo lafiya. Ta faɗa tana ci gaba da chat ɗinta. Zara na fita ta danna wa Jabir kira, sai da ta katse ya kira. Daga ɓangarensa ya ce, ya maganar mu ta tsaya Ma'u? Lokaci fa na ja, ki duba yanzu 2 weeks da auren nan. Kar lokaci ya zo kuma ba a yi abin da ya kamata ba. Numfashi Asmu ta ja ta ce, ni ma ina tsoron haka. Kar ka damu, insha Allahu gobe zan fito da ita. Ƙarfe 7. Ai ya yi ko? Eh ya yi Ma'u, please ki yi ƙoƙarin wannan. Murmushi dai ta ce, ba ka da case Jabir. Kwance yake saman bed, duk sanyin AC ɗin ɗakin amma baya ji. Zufa ce kawai ke keto masa. Rintse idonsa kawai yake. A haka Jabir ya shigo ya same shi da damuwa ya ce, subhanallahi Bulodi. Lafiya? Lafiya. Ya ba shi amsa cikin ƙarfin hali tare da miƙewa ya zauna. Takardu Jabir ya ajiye tare da cewa, ga document ɗin sun kammalu. Ok. Ajiye, zan duba zuwa anjima. Shiru Jabir ya yi kafin ya miƙe ya ce, sai da safe, gobe za mu kai Cucu school around 4. Haka sai mu haɗu a gida, sannan ka fito da motarka mai tinted don ba na son a san mun shiga gari. Ajiyar zuciya Jabir ya sauke, a ransa ya ce abu ya zo yadda ake so. A fili kuwa murmushi ya ce, Allah ya kai mu. Washegari kamar yadda ya faɗa. Ƙarfe 4 ta wa Jabir gidan CMD sosai Cucu ta saki ranta don ta ji daɗin yayan nata zai mayar da ita. Nan suka kama hanyar Zaria sai ɗauki take. Ko da suka isa, cikin sauri Cucu ta ce, don Allah yaya ku tsaya na kira maka friend ɗina ku gaisa. Kullum ina musu zancen ka. Kama hannunta ya ce, ki bari ba yanzun ba Cucun yaya, akwai inda za mu, please kin ji? Ba don Cucu ta so ba ta turo baki ta ce, yaya minti 2 ya yi yawa fa. Girgiza mata kai ya ce, akwai gidajen man da na ba da aikin a yi. Zan je na dudduba aikin yanzu. Next time ai za mu dawo. To shi kenan yayana. Allah kiyaye hanya, sai mun yi waya. Ta faɗa tana ɗaga masa hannu. Murmushi Jabir ya cikin zolaya ya ce, ni ba za a yi min magana ba amaryas? Hararsa ta yi tare da turo baki gaba ta ce, ai kai mun jima da ɓatawa da kai. Ta faɗa tare da yin gaba. Zara kaɗai ta tarar a hostel, cike da murna suka rungume juna. Zara ta yi mata sannu da zuwa. Ta amsa tana miƙa mata leda ta ce, ga shi takwararki ta ce na kawo miki. Sannan tana gaishe ki sosai tunda ke kin ƙi zuwa gaishe ta. Murmushi Zara ta yi ta ce, amma na gode gaskiya, dole na shirya na je na gaishe da Amina. Murmushi Cucu ta yi ta ce, ya dai kamata, ina Asmi? Ta fita tana waya. Kin san iskancin yanzu da ta tarka waya a waje. Dariya Cucu ta yi ta ce, munafukar munafukar, bari ta zo in tsare ta in ji da uban waye take wannan wayar. Asma na shigowa ita ma suka rungume juna da Cucu ta ce, wai da uban wa kike wayar munafurci kwana? Dariya ta yi ta ce, au. Kun sa min ido kenan? Ina tsarabar mu? Hararta ta ta ce, da yake aike na kika yi, Momsy na kaɗai na yi wa tsaraba. Iye, lallai da sake. Gaskiya ƙabilancin nan da ake gwada min ya yi yawa fa. Ta faɗa tana cire hijab ɗinta. Asma ta rasa dabarar da za ta yi su fita da Zara, ga magariba na gabatowa. Wata dabara ce ta faɗo mata, kallon ta ta ce, "Sister, don Allah za ki raka ni gidan wata ƙawar mama, ɗazu take kira na take ce min na je na amso mata saƙo. Sai na ɗora a mota a kai mata." Kamar Zara ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Ki bari mana sai gobe, yanzu magariba na yi." "A'a, ai goben za a ɗora mota a kai. Yanzun ta ce na je na amso." Shiru Zara ta sai kuma ta ce, "Okay to." Ajiyar zuciya Asma ta sauke, kallon ta Cucu ta ce, "Ni ba za a yi min tayin rakiyar ba?" Murmushi Asma ta yi ta ce, "Sorry sister, to shirya mu tafi." Girgiza kai ta yi ta ce, "Wasa nake miki, na gaji wallahi." Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya Asma ta sauke tare da miƙewa, ta kalli Zara ta ce, "Ki je ki yi wanka, ni ma yanzu na yi. Sai mu tafi." Wani kallo Zara ta mata ta ce, "Ba wani wanka da zan yi malama, sai zan kwanta." Asma na kwantar da murya ta ce, "Haba sister, kin ga fita za mu yi. Sannan tun fa wankan safe da kika yi, ga zufa." Miƙewa Zara ta ce, "Kuma haka ne, zafi ma nake ji wallahi. Ina jin akwai hadari ƙasa, akwai hadari." Ta faɗa tana cire kaya tare da ɗaura towel ta wuce toilet ɗin. Ta wuce toilet ɗin hostel ɗin don ta yi wanka. Ba a yi minti 10 ba ta fito ɗaure da towel tare da shiryawa cikin wata doguwar rigar atamfa. Straight gown, ɗinkin sosai ya kama ta, ya mata ɗas a jiki. Cucu ta kalle ta ta ce, "Wow, kar ki ga yadda kayan nan suka yi miki kyau Mamsi. Kyan shigar nan ki fita da gyale wallahi, amma sai ki kama ki zumbula ƙatuwar hijab kamar wata matar liman." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Cap, ai ko bakin hostel ba zan iya fita da shigar nan ba, bare waje." Ta faɗa tana buɗe gogaggiyar hijab ɗinta red har ƙasa, sosai ta mata kyau ta haska ta. Ganin ana kiran magriba ya sanya ta tada sallah, daman ta yi alwala. Bayan ta gama, kallon Asmu da ke chat ta ce, "Ke ba za ki yi sallar ba?" Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "I, ba na yi, amma fa hijab ɗin ya yi miki kyau. Ko dai red ɗin abu da ɗaukar ido. Mu je dai yanzu kar dare ya yi." Zara ta faɗa. "Okay," Asmu ta faɗa tare da saurin fita. Kiran Jabir dai ta ce, "Turo min address ɗin gidan ta message, ga mu nan." Ganin fitowar Zara ya sanya ta saurin katse kiran, suna fitowa sun tsaida Napep. Asmu ta ga shigowar message wayarta, dubawa ta ta ga ya turo mata address ɗin gidan har da lambar gidan. Mai Napep ɗin ta faɗa wa address ɗin suka kama hanya. Suna isa, bayan ta biya mai adaidaitan, kallon gidan ta tsaya yi. Zara ya haɗu sosai. Kallon gidan ta tsaya yi, Zara ya haɗu sosai, haka nan bata san dalili ba. Ta ji gabanta ya faɗi. Har suka isa gidan gabanta banda faɗuwa ba abin da yake. A falon gidan suka yada zango, ganin ba kowa ya sanya Zara kallon Asma ta ce, "Sister, ya na ga gidan ba kowa, ko alamun mutane ba a ji?" Bata rufe baki ba ta ga fitowar wani yana fara'a, kallon Asma ta yi ta ga ita ma fara'ar take masa. Bayan ya ƙaraso, kallon Zara ya yi, yana ganin ta ya gane ita ce matar MD kenan. Sosai shi kanshi sai da gaban shi ya faɗi cin karo da kyakkyawar fuskarta mai ɗauke da kwarjini da haiba, ga dimple ɗinta da suka lotsa suka ƙara fito mata da ainihin kyawunta. A ranshi ya ce, "Daman wannan zuƙeƙiyar ce muka yi wa haka, cabɗi. Amma wallahi da na san haka take tun farko da ni ne dabara na aure ta. Kuma ba sakinta ba zan yi ba wallahi." Saurin kau da wannan tunanin ya tare da ƙirƙirar murmushi ya ce, "Ku shigo mana, kun tsaya a nan." Miƙewa Asma ta yi tare da kallon Zara ta ce, "Taho mu je." "A'a, kawai ki shiga ki fito." Ta faɗa cikin ƙarfin hali. Ɓata rai Asma ta yi ta ce, "Sai ka ce sayar da ke na ce zan yi, ki taho mu je, tana ciki, ita ta ce mu je. Wannan ɗin ɗanta ne fa." Jin hakan ya sanya Zara miƙewa gabanta na faɗuwa har suka gifta. Jabir yana bin ta da kallo. Wani bedroom ta ga sun nufa, tura ta cikin ɗakin Asma ta yi tare da rufewa. Ita da Jabir suka sanya key, da mamaki Zara take kallon ƙofar tare da bubbugawa ta ce, "Me haka Asmi? Ki buɗe, sanin kanki ne ban son wannan wasan." Bata gama rufe bakinta ba ta ga fitowar shi daga bathroom. Sanye da towel da ya tsaya masa iya cinya, ai ba ma ta tsaya ƙare masa kallo ba. Ta ƙwalla ihu tare da fara bubbuga ƙofar ta ce, "Ki buɗe Asmi." Kallonta MD ya tsaya yi da mamaki, wace ce kuma wannan? Takardar da ya ga an ajiye masa ne akan tebur ya sanya shi ɗagawa. Rubutun Jabir ya gani a takardar an rubuta, "Mun gama namu aikin kuma saura naka ango."
Ga amaryarka nan har gida har ɗakinka. Duk da dai ita ɗin jaruma ce, sai da jarumin namiji. Good night, a sha angwanci lafiya. Sai da MD ya ƙarasa karanta takardar sai sannan ma ya tuno da ya yi ma wani aure a sirri. Kallon ta ya yi da har lokacin tana kuka tana buga ƙofar. Murmushin gefen baki ya yi ya ce, za ki san kin kawo kanki yarinya. Ko ba ke jarababbiya ba ce da kika biyo ni har gida? Za ki san kin haɗu da jarumin namiji, stupid. Yana jin yadda take kuka tana buga ƙofar, tsaki ya ja har ya gama shafa lotion ɗin shi cikin salon durƙushewa a guri. Zara tana wani irin kuka, shin me Asma take nufi da hakan? MD ko kukan ne ya ishe shi, hakan ya sanya shi miƙewa cikin zafin nama tare da ƙarasawa ƙofar. Tana ganin shi ta fara ja da baya. Ta ma kasa ɗaga baki ta yi magana. Farɗo ta yi ta faɗa jikin shi. Ba ka iya tantance irin yanayin da suka shiga dukka su biyun, musamman MD da cin karo da ita da ya yi. Rintsa ido ya yi lokaci guda ya ji wani fitinannen feeling na taso masa. Dan shi daman mutum ne da ƙaramin abu ke tado masa. Zara ko kuka ta fashe da shi, za ta yi magana ya ce, "Shit, pretending ɗin ya isa haka, ba dai ke kika kawo kanki ba, ba zan raga miki ba, stupid kawai." Ya faɗa tare da fusge hijab ɗinta ya yi wulli da ita. Tashin hankali ba a sa maka rana. Matuƙar ruɗewa Zara ta ruɗe, za ta iya cewa tsawon rayuwarta ba ta taɓa shiga tashin hankali kamar wannan ba. Kuka ta fashe da shi ta ce, don Allah bawan Allah ka yi haƙuri, kar ka raba ni da mutuncina. Ba ta ƙarasa maganar ba sakamakon irin ɗaukar da ta ga ya mata. MD jin ta ya yi shakwal, duk da ya ga a ido kamar za ta yi nauyi. Bai dire ta ko'ina ba sai kan bed, kafin ma ta yi wani motsi ya bi ya danne ta tare da sakar mata dukkan nauyin shi. Cike da mugunta ya raba ta da kayan jikinta, komai cikin ƙarfi da mugunta yake yin sa. Duk yadda Zara ta so bai raba ta da kayan jikinta ba, kasawa ta yi, sai da ya zama daga ita sai ita. Wanda a lokacin da za a auna jinin Zara ya hau 300, tsabar ruɗu. Azabar zafin da tun da uwarta ta haife ta bata taɓa jin irin ta ba ce ta sanya ta ƙwalla wani irin ƙara, wanda ihunta sai da ya gauraye duka ilahirin gidan. Wani ƙaran ta kuma ƙwallawa wanda daga lokacin kuma bata ƙara sanin inda hankalinta yake ba. Bayan komai ya lafa sai sannan MD ya lura da aika-aikar da ya aikata. Bai taɓa tunani zai sami yarinyar a budurwa ba, shi ya sa har ya mata mugunta. A lokacin ana kiran asuba. Kunna gulob ɗin ɗakin ya haske ya gauraye, sai da ya ware idanu. Ganin irin jinin da ya gani a zanin gado sosai ya rikice. Ganin ta sume, jijjiga ta ya fara amma ba motsi, rasa yadda zai yi da ita ya yi. Tagumi ya yi ya sa wa sarautar Allah ido. Firgigit ya miƙe tunowa da yadda ya wa Amira a first night ɗinsu, cikin sauri ya jona ruwa a kettle. Kasancewar akwai NEPA. Ruwan ɗumi ya zuba a roba tare da ɗiga ruwan Dettol da baya rabuwa da shi a toilet ɗinsa. Cikin sauri ya sungume ta tare da sanya ta cikin ruwan ya fara gasa ta sosai. Ya yi mamakin yadda ko motsi ba ta yi ba, sosai ya ta haɗa ruwan zafi yana gasa ta. Ko zai samu ta tashi, amma ko motsi ba ta yi ba. Cikin tashin hankali ya samu ya mata wanka, wanda bai yarda ya ƙara kallon surar jikinta ba, don gudun ƙara shiga wani hali. Bayan ya gama mata ya fito da ita, daman ya sauya bedsheet ɗin, kwantar da ita ya tare da ɗauko mata rigar Amira da ke gidan da suka taɓa zuwa sau ɗaya ta kwana wani biki, don sau ɗaya ma ta taɓa zuwa gidan. Kasancewar sai ta shekara nawa ba ta taka garin Zaria ba. Ya sanya mata, sai da ya yi wankan tsarki kafin ya yi wani wankan ya fito, cikin sauri ya shirya. Zaune ya yi bakin gadon ko zai ga farkawarta, amma shiru. Ganin safiya ta fara ya sanya shi kabbarar sallah a ɗakin don ba damar ma ya je masallaci. Har ƙarfe 7 Zara ba ta farka ba, wanda hakan ya ƙara ruɗar da MD. Kar fa na kashe 'yar mutane, ya faɗa cikin ransa. Cikin sauri miƙewa ya tare da ƙarasawa inda take kwance, numfashi ne kaɗai zai tabbatar maka da tana raye. Wani tunani ne ya faɗo masa, ya saurin ɗaukar ta tare da fitowa da ita harabar gidan. A mota ya sanya ta tare da shiga driver seat, da gudu ya danna wa mai gadi horn ya zo ya buɗe masa. Bai zarce ko'ina ba sai asibitin Dr. Aliyu, emergency aka wuce da ita. MD duk ya ruɗe a ofis ɗin. Dr. Aliyu ya zauna yana dafe da kansa bayan shigowar dakta, kallon sa ya ce, ina ‘yar uwata take? Ina ‘yar uwar tata take? Ban sani ba dakta. Wane hali take ciki yanzu? Ya faɗa damuwa ƙarara a fuskarsa.
Alhamdulillah, ba wani abu ba ne, ruɗu ne da firgici ya sanya ta ta doguwar suma. An jima zuwa 4 insha Allahu za ta tashi, sannan za a rubuta mata magunguna wanda za ta dinga sha. Yanzun mun sanya mata drip. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya MD ya sauke bayan fitar MD ofis ɗin. Dakta ya yi sauri ya kira Jabir. Bayan ya ɗauka ya ce, "Kana ina, abokina? Yanzu abokinka ya kawo Zara asibitinmu." Cikin tashin hankali Jabir ya ce, "What? Asibiti? Dakta ga To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.